Suna?
Alhaji Muhammad Idris, matashin dan fansho.
A jawabinka a wannan taro da aka yi na yaye mata da matasa da aka koya wa sana'ar kiwon kaji aka ba su kajin, ka yi magana mai tsawo akan matasa. Ko a taƙaice za ka iya gaya wa masu sauraro menene abin da jawabinka ya ƙunsa?
To, a'udhu billahi samil alim minash shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim.
Waye a gaba? Umar.
Idan zan yi magana kamar yadda ka magana, yi magana akan matasa, to ai zancen ya wuce na kaji kawai. A taƙaice dai zan gaya musu kasancewar Sha'aban Ibrahim Sharaɗa a matsayin ɗan majalisa, ni a wajena ba wanda ya kamata ya riƙe wannan tafiya da ya wuce matasa.
Akwai Rabi. Rabi ya matso ya karɓa hannun
Misali yanzu ni da nake maka magana nan ake cewa matashin ɗan fansho, yau shekara ta 21 da ritaya.
Alhaji Ismaila Sharaɗa.
So kaga dole zaka sana cikin tsofaffi. So akwai abin da Bahaushe yake cewa ba dan ɗan koyo ba gwani ba komai ba ne.
A juya domin a yi hoto da mai girma sanata
So kullum ni ra'ayina shine matasa su taso su ci gaba, domin ran da ba ma nan ya kasance matasa ne suka cike gurbin.
babban ciyaman.
Domin idan ka ce ba za ka ba matasa dama su taso su zama wani abu ba, to za a wayi gari wata ran gwanaye sun kare kuma babu 'yan koyo.
A wannan waje zan gayyaci Honorable Umar Barkateji domin
So wannan yasa ni nake goyon bayan wannan tafiya. Kuma na da maka kan maganar kaji, ni a gani na ina roƙon Sha'aban ya sani ba shi da abokan karatu da ya wuce matasa, ba shi da abokan aiki da ya wuce matasa, ba shi da abokan rayuwa da ya wuce matasa.
Allah ya sanya alkhairi, Allah ya riƙa. Na ga
Ko da yake yanzu ya samu wani matsayin da zaka ce a matsayi ya fi ƙarfinsu, amma har yanzu shekarunsa na matasa ne, domin shekara 30 da wani abu ai ta matashi ce. To abin da nake kira gare shi yanzu, ya jajirce.
Burka, ina burka?
Na san yana da matsala musamman a cikin municipal, domin akwai project da yake samowa wanda zai zo ya yi.
A kawo na burka domin a miƙa masa.
To rigima irin ta siyasa ta san ba a san a bashi wannan damar, saboda kada ya kafa abubuwan da zai kafa. In ya kafa matashi ne, kaga zai ɗaukaka. To abin da nake cewa da shi, to ya canja tunaninsa, ya gyara hanyoyin da zai taimaki mutane yana da yawa.
Sai na gaba
Misali kamar wannan empowerment din da iwa mata, ni ina son duk bayan wata 2, wata 3 ya yi wannan empowerment na farko kenan.
ga na small makaran da yake da shi za ka haɗa da su.
Sannan na biyu, su kuma maza su ma ya sake samun tsarin da zai fitar na misali jari, wanda ni ina da sha'awar idan ma ba a bashi dama ya yi wani project da za a yi abin nan ba, to shikenan a yi economic empowerment wanda zai sa tattalin arzikin ya yaukaka.
Small, ina small?
Yanzu misali in ka ɗauka yanzu kamar gwamnatin Buhari, ba wata gwamnati da ba ta da matsala, amma ina godewa waɗansu shirye-shirye da gwamnatin Janar Buhari take. Shirye-shiryen nan shine na ba wa mutane tallafin nan da ake yi iri-iri, na nasal da na jari da na kyauta da na COVID-19 na rawaye.
Karɓi certificate ɗinka da ₦10,000 a sunan Honorable Sha'aban Ibrahim Sharaɗa.
Ina goyon baya domin ni a gani na, na gani ba wai na ji ba, na san an yi wa sama da mutum 100,000 wannan jarin a Kano.
Da Allah a dinga yin abun a tsaye, idan aka kirawo mutum ya zo ya karɓa, kuma a tabbatar shi ne ya karɓa.
Saboda haka idan za ka bayar da wannan jarin, ina tabbatar maka wani ma ba ko ya yi digirin ma ba zai saurari aikin gwamnati ba, domin daga ran da ya fara zuwa ya kasuwanci ka bashi 500,000 ko miliyan 1 ko miliyan 2, idan ya sa jarin a guri mai kyau, Allah ya yaukaka masa, a ce duk wata zai samu ribar ₦50,000, me zai tsaya yi maka da aikin gwamnati?
Na gaba, kata kata a karɓa ta.
Wannan kenan. So magana da nake yi akan wannan, ni ina roƙon matasa, musamman matasa da mata. Mata ku sani, majalisar tarayya ta Sha'aban majalisar ku ce.
Na gaba, Jazuli,
Idan kun yadda an rusa muku, to kaman an rusa muku tafiyar matasa ce, domin kullum na jin matasa suna kukan tsofaffi daga sa'anni na zuwa sama sun toshe musu dama, ba a barin su dama.
Malam Jazuli,
To kuma at long line kuma nake jin tausayin matasa yanzu, ga matashi ya samu dama kuma an ɗebe masu raunin hankali a cikin ku, kuma wasu koma suna goyon bayan a raba shi da wannan raban nasa.
Allah ya riƙa daga Honorable Sha'aban Ibrahim. Na gaba akwai Mahajin Sulo.
So ni ba na goyon bayan wannan. Kuma wannan yaro Allah ya taimake shi, Allah ya ninka masa ƙoƙarinsa, Allah ya saka masa tausayin yan uwansa da abin nan ya samu ya ba su dama, wani ya san abin da yake, wani ya yi jarin, wani ya kiwon kajin, wani in Allah ya yarda wata ran sai ya ba matasan nan shanu domin su je su kiwo su dogarar kansa. Salamu alaikum.
Yeah.